Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je ƙungiyar lauyoyin Kano ta nemi Bola Ahmed Tinubu da mai bashi shawara kan harkan tsaro da su dakatar da shirin kafa sabuwar Hisba ƙarƙashin gidauniyar Ganduje. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Sabon cece kuce ya kunno kai a Kano bayan da ƙungiyar lauyoyin 'yan asalin jihar Kano ta zargi tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ƙoƙarin kawo rikici a shirin kafa Hisba mai zaman kanta. A ƙorafin da ta yi, ƙungiyar ta ce wannan shiri na Dr. Abdullahi Umar Ganduje na iya zama barazana ga tsaron jihar da zaman lafiyar al'umma. Vanguard ta rahoto cewa ƙungiyar ta aika da takardar koke ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da mai bashi shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu. A cikin takardar korafin da Usman Imam Tukur Tudun Wuzirci PhD da Rita suka sanya wa hannu, ƙungiyar ta ce akwai yunkurin kawo tashin hankali a Kano domin cin moriyar siyasa. Sun bayyana cewa wasu abubuwa da suka faru kwanan nan a wasu sassan jihar suna nuna akwai shiri na kirkirar rashin tsaro da ganga. Lauyoyin sun gargaɗi gwamnati da cewa bai kamata a kirki wata runduna da sunan Hisba mai zaman kanta ba, saboda hakan na iya zama mafaka ga mutane masu tsatsauran ra'ayi ko masu aikata laifi. The Guardian ta rawaito cewa sun ce tsaro aikin gwamnati ne, ba na kungiyoyi ko wani ɓangare ba. Rahotanni sun nuna cewa gidauniyar Ganduje ta fara shirin ɗaukar mutum 12,000 ƙarƙashin ƙungiyar Hisba mai zaman kanta. Baffa Ɗan Agundi ya ce manufar wannan shiri ita ce samar da aikin yi ga waɗanda aka sallama daga hukumar Hisba ta jihar. Ya ce shirin na son taimakawa al'umma ne ta fiskar ayyukan addini, ba wai don siyasa ko haifar da saɓani aka kawo shi ba. Kungiyar lauyoyin ta jaddada cewa sashi na 14 sakin layi na biyu na ba na kundin tsarin mulki ya fayyace cewa tsaro da walwalan jama'a shine babban aikin gwamnati. Saboda haka, a cewar su, duk wani yunkuri na kirkirar rundunar tsaro ba a ƙarƙashin dokokin gwamnati ba zai saɓawa tsarin mulki kuma na iya haifar da rikice-rikice a Kano. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.